Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri mai albarka, shirin Rumfar Dala. Shiri ne dai da yake ɗaga tsani ya tattaka domin ya yi mana tambihi a mahanga ta addinin Musulunci. Kuma a cikin wannan rumfa tamu ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rumfa ce wadda Malam Nura Sale Jajaye a dukkan mako idan Allah ya kai mu yake zuwa ya yi mana tambihi a abubuwan da suka shafi mahanga na addinin Musulunci. Wannan rumfa ta Dala takan kai mutum ga zuwa ga Allah da ƙara kusanci ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne kake aikata wasu al'amura da basu dace ba, idan kana kasancewa a cikin wannan rumfa tamu, insha Allahu abubuwa sukan gyaru, wanda Allah Ubangiji ya sa duka mu yi tarayya a gidan aljanna baki ɗaya. Malam Nura, Khadija Rabi inda ba ce dai a kowane mako wadda ni nake jagoranta wannan shiri, ina yi maka barka zuwa tare da fatan alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, ka san wancan satin ka ce an yi rasuwa, na riƙa samun wayoyi zan ji maimai sun ji mai, nace to ai da yau da gobe sai Allah.
Sosai.
Malam, rasu aka mai, to a madadina dai da ma sauraron mu muna yi maka gaisuwa, Allah kuma ya ji kan musulmi baki ɗaya.
Allahumma amin amin.
Malam, a wannan makon zaka yi mana tambihi ne akan cutar da bayin Allah.
Subhanallah.
Ka san idan aka ce cuta, akwai abubuwa da dama a ciki.
Sosai sosai.
Akwai abu da yake faruwa a cikin al'ummar mu. Ga misali, ni ce na taɓa aikata wani abu wanda yake na saban Allah ne. To bayan kuma na tuba, zaka ga akwai waɗanda idan suka san irin wannan al'amarin, burinsa ya za su yi su tozarta Khadija, ko ya za su yi su tozarta ta dai ‘'ya'yan ‘'ya'yana, jikokin jikoki na sani. Kafin ma a kai ga haka, idan Allah ya ina da wata dukiya ko wani abu, ga misali shi wanda ya san sirrin nan nawa, ko kuma wadda ta san sirrin, ko kuma wadda ta san wani abin dai da ya faru na rayuwa, haka za ka ga ta kan je ko ta riƙa ba ta gwalagwalai na, in ban bata ba za ta riƙa tona abin nan ne da irin sirrin tsakanin ni da ita aka ko tsakanin ni da shi. To za ka ga da yawa abubuwan sukan faru a cikin mutane, amma mutum sai riƙa amfani da wannan yana yi maka barazana da rayuwarka da dukiyarka. Idan ma aka ce mutum, kaga dai mace ta yi aure ko da sauransu, amma ba ta da nutsuwa saboda tana tsoron cewa yau fa idan wane ya faɗi wani abu a gare ni, aure na zai iya lalace. Idan iyayena suka ji wani abu, ga misali in ma ba ni da aure, komai na al'amarin rayuwa zai race. To kaga malam, cutarwa ta shigo cikin wannan al'amari. Shin malam, menene cutar da bayan Allah ba hanga ta addinin Musulunci?
Yabo da kirari da godiya da jinjina da gaisuwa da aminci sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mabuwayi kasaitaccen sarki, sarkin da bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai kasance yana da kini ko tsara ko tamka ba, subhanahu wata'ala. Ubangijin da farkon sa bata da farau, ƙarshen sa bata da karau, ya daidaita akan al'arshi daidaito irin wanda ya dace da shi. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga farin jaka da annabin rahama, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa mutanen kirki da sabon sa bayin Allah, da waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa zuwa ranar gobe alkiyama. Ƴan uwa, ina ƙara gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, musulmai ƴan uwan juna ne. Mu musulmai ba ƙabilu bane masu faɗa da juna. Mu musulmai ba ƙabilu bane masu yaƙar juna. Mu musulmai ba ƙabilu bane da za mu ɗauki makamin farwa juna, mu cutar da juna a jinanansu, a dukiyoyinsu, a mutuncinsu. Al'umma ce da ake buƙata ta zamto al'umma guda ɗaya. Shi sa Ubangiji ce inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Ubangiji ya kiraye mu da al'umma guda ɗaya dan haɗin kai da yake so mu samu. Ubangiji ya ƙara cewa lallai ku al'umma ce wacce ta kasance zaɓaɓɓiyar al'umma cikin duk al'ummomi, ba a irin ku ba.
Da haka bai dace ba waɗansu suke cutar da ƴan uwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadin ala man suwahu. Su musulmai tatakafa'u dima'uhum, jinin su tsadarsa ɗaya, yas'a bi zimmatihim adnahum, koma bayan su yakan tafi da alƙawuran su, wa hum yadin ala man suwahum, kuma su tsintsiya ne madaurin ki ɗaya. Ubangiji ya ƙara faɗa yace wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Lalle waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata bighairi maktasabu, ba tare da wani abu ba, faqad ihtamalu, haƙiƙa sun ɗauko buhtanan dalaba gammo, wa ithman mubina, da kuma wani laifi wanda yake mai girma. Ubangiji ya ƙara faɗa a cikin wata aya yace ya ayyuhal ladhina amanu la yaskar qaumin min qaumin asa ay yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ku waɗanda suka bada gaskiya da Allah, la yaskar qaumin min qaumin, kada waɗansu mutane su yi waɗansu mutane wulakanci, asa ay yakunu khairan minhum, ya kusanta waɗanda ake wulakancin su fi ku alkhairi. Wala nisa'un min nisa'in, kada wasu mata su wulaƙanta mata ƴan uwansu, asa ay yakunna khairan minhum, ya kusanta wacce kika mata wulakancin tafi ki alkhairi a gurin Allah da ma duniya. Wala talmizu anfusakum, ku daina aibata kawunanku. Dukkanin abin da ya faru tsakaninku na kuskure, karki jefe ta ki ce mata mazinaciya, yar neman mata, barauniya, yar shaye-shaye, yar koken, tsohuwar karuwa, tsohuwar kaza. Wala talmizu anfusakum, ku daina aibata kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan kanku da laƙuba marasa kyau. A ce a matsayinta na ƙawarki ki ce mata kaza, ko a matsayinsa na abokinka ka ce mai kaza. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, Allah wadaran suna na fasikanci bayan mutum kuma ya tuba ya kuma zuwa ga Allah. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda bai tuba ba lalle wannan shine azzalimi wanda yake tar iyaka. Ubangiji ya ƙara faɗa cewa wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, ku daina bincike a cikin al'amuran mutane, ku daina cin naman sashi akan naman sashi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda ya tabbata a cikin Bukhari, yace inna min asharrin nas manzilatan inda Allah yawmal qiyama man da'ahu Allah ko man da'ahu nas aw tarakahu nas ittiqa fushi. Wato mafi sharrin mutane waɗanda Allah zai musu mummunan masauki ranar alkiyama, wanda duk mutane suka bashi saboda tsoron sharrinsa. Ibadallah, ya ku bayin Allah, inna Allah wa ba'al harj, Ubangiji ya sanya wani abu wanda ya sanya shi na riskarwa ga dukkanin wanda yake keta alfarman mutuncin dan uwansa. A wani hadisin manzon Allah ce kulli muslimin alal muslimi, duk wani musulmi akan musulmi haramun damuhu, haramun ne ka zubar mai da jininsa, wa maluhu, haramun ne ka ci dukiyarsa, wa irduhu, haramun ne ka zubar da mutuncinsa. A wani hadisin Annabi yake cewa al muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ka zalunce shi, wala yakzilhu, kada ka tabar da shi, wala yahqiruhu, kada ka wulakanta shi. Bi hizbi imri'in min sharri, ya ishi mutum kawai bala'i an yi haƙar a kawo muslim ya wulakanta dan uwansa musulmi. A wani hadisin Annabi ya ce subabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne. Khadija, idan kika duba halin da rayuwar mu ta zama, sai zamto mutane sun ɗauki mutunci ba komai ba. Duk wani mutum da za ku yi saɓani da shi, abin da ɗan adam zai yi shi shekara 10 ko 15 da ta wuce, amma idan ana so a zuban masa da mutuncinsa ko a zuban masa da kimarsa ko martabarsa, sai a zo ake aibata shi da wannan abun. A cikin mata ana yi, wani lokacin yarinya takan samu tangarɗa ta rayuwa, ta ɗan yi shaye-shaye ko ta bi maza, wani lokacin ma wata ta bi mata ƴan uwanta. Lokacin da mutumin kirki ya fito, Malami na addini ko dukkan wani mutum da zaka iya misalta shi ka kwatanta shi da cewa mutum ne mai mutunci, sai a dinga aibata ta, ai tsohuwar yar iska ce, ai tsohuwar karuwa ce, ai fasika ce, ai ba abin da bata yi ba a rayuwa, kai dai Allah ya shiri mutum, waye ya mutu waye ya rai, wace ce aka sake ta bata kwashi kayanta ba, kowane irin kalmomi kaji suna jifanta da shi. Allah madaukakin sarki kuma ya faɗa ya ce kar ku cutar su.
Sosai.
Allah ya faɗa, fala ta'zluhunna an yankihina azwajuhunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. Duk lokacin da mace ta tayi za ta yi aure, bazawara ko budurwa, duk wani abu da ta a baya kar ku yadda ku fito da shi, ku fito da shi, ku bujuro da shi, ku ƙyale ta. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu tuba kuma yana son bayinsa masu tsarki. Da haka wanda duk ne wani laifi a rayuwa ya fi samun matsayi a gurin Allah wani lokacin sama da wanda ma bai taɓa yin laifin ba, cewa ya yuhibbu tawwabina. Me yasa kuke yin haka? Me yasa kuke cutar da bayin Allah? Me yasa kuke riƙe waɗansu abubuwa su zamto su ne gaba? Wata daga cikin ƴan uwa take cewa wani abu ne ya faru tsakaninta da tsohon saurayinta ko abin da ya kama da haka. Wannan abin da ya faru a matsayin accidental ko kaddara, rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Amma sai ya ɗauki bidiyo da hotunan ta sai ya ajiye, bayan ta yi aure sai yake mata barazana, sai ya ce wallahi ko ta turo masa kuɗi ko zai tura mijinta ya ce ba abin da ba su tare ba. Ita kuma tana kallon rayuwar aurenta, ba ta son abin da zai taba mata mutuncinta, musamman da ta haihu ɗaya, biyu zuwa uku, tana ganin cewa a irin wannan yanayin iyayenta ma ba su san me ya faru tsakaninta da abin da yake rayuwarta a karan farko ba. Haka ta dinga yi dukkanin abin da ta samu Khadija, sai da ta wayi gari duk wani kuɗi da za ta samu a gidan mijinta har gwalagwalanta ta dinga ɗauka tana sayawa tana tura masa kuɗin. Wannan shine irin zaluncin da ya ƙarshe yanayi ya bayu har take ɗiban kuɗin mijin take bashi.
Shi ma.
Eh, wannan abin ya sa ta dinga ramewa, ga ta a cikin daula, a cikin gida na komai, amma kullun yanda ka san ana sa sirinji ana zuƙar jikinta haka yake.
Ba kwanciya.
Ba kwanciya hankali, mijin ya kasa gane mai matsala. Ranar ya zauna da ita ya ce dole sai ta gaya masa me ke faruwa. Ta ki faɗa. Ya ce to duk abin da ya same ta a rayuwa, tunda ba za ta gaya masa ba wallahi ba zai karɓi kaddara ta ba ko wani abu, ta gaya masa. Ta ce masa na tabbatar cewa in na gaya maka ba za ka ci gaba da zama da ni ba. Ya ce shi ko wallahi ba wani abu da za ta yi a rayuwarta ta ko a rayuwarta da ba zai ci zama da ita ba. Ta ce akwai tsohon saurayinta, ta samu tangarɗa a rayuwarta, har wata mu'amala ta shiga tsakaninsu. Amma yanzu ya ɗauki wannan gwajaban na gabar na hotunanta na batsa wanda ta tura masa a karan farko, yanzu bayan ta yi aure yake mata barazana da su. Ta ce masa bayan ta gama gaya masa wannan bayanan, ta ce amma wane kawai ka sauke min, ni ban cancanta zama wata ka ba. Ya ce yanzu ne na ɗaura ɗamarar zaman aure da ke, abin da nake so da ke, ki ce masa ya zo gidanki ki bashi kuɗi. Haka suka masa gadar zare. Lokacin da ya zo ya shigo da manya-manyan jami'an tsaro suka ɓuya, ya shigo cikin gidan, ta yi mai waya ta ce zo ya karɓi kuɗi, mijinta baya nan. Ya shigo cikin gidan sai ke saboda shi fitsararre mara kunya, saboda yana so ya wannan ɗinsa. Kama shi, ya zo da wayar tashi wacce yake alfahari da ita, aka karɓo wayar tashi, aka bashi takarda ya undertaking. Nan da shekara 10 wani abu ya fita, to duk wani hukunci da ya kama za a yi masa ya saurara. Sannan idan mijinta kake tunanin cewa za ka gaya masa, to ya ce ni ne mijinta, ba kuma wani abu da za ka tura mun ko ka gaya mun akan ta wanda zan yadda, wanda na riga na san kaddara ce, ni ma ban fi ƙarfin ta faɗa mun ba. Sannan idan ka kuskura ka fitar da wani abu na matarsa in ji shi, matata in ji shi, ya ce to wallahi tallahi ko ta ce za ta raba mu da kai, kuma sai inda ƙarfin ya kare. Wannan shine ɗabi'un da mutane suke. Khadija ya kai matsayin yanzu kowanne irin mutum za a sa shi a kabari ana ɗaukan sa a waya ana ɗorawa a cikin sashi na sada zumunta. Mutum zai shiga ban ɗakin wanka, wasu ƙoƙari suke su ɗauke shi tsora duk wani abu. Mace za ta je gidan biki tana raba abinci, ita bata san me yake faruwa ba, waɗansu suna ɗaukan hotunan ta sai su ɗora. Dukkan wani fasiki, dukkan wani fajiri sai ya ɗauka sai ya ɗora, sai ya ce ku kalle yanda wance ta yi ko kalle yanda wani. Akwai wani cikin babban malami daga cikin malaman garin nan, ya yi aure. Bayan aure sai kanin matar ya je gidan. Lokacin da kanin matar ya je gidan sai ya same su suna tare, sai ce malam me zai hana muku hoto? Sai ce ba komai. Sai ita yarinya ta taso ta dawo kusa da malamin, sai ya musu hoto. Da ya musu hoto sai ajiye a wayarsa, tunda dan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Sai je zance gurin budurwarsa, ta karɓo wayarsa tana ila dan duba sai ta ga hoton, sai ta ce tana so. Sai ce a kin ga ai hoton malam ne bai kaza. Ta ce wallahi ba wani abu.
Sai ta karɓa, sai ta tura a wayarta. Da ta tura a wayarta, ita kuma ƙawarta tana zuwa ta karɓo wayarta, ita ma sai ta tura. Sai aka zo aka ɗora a sashin Facebook da waye, ana cewa ai free wedding, ai wata mata ce daban, ai kaza da kansa ya fito dukkanin media gurare da dama yana bayani akan waɗannan abubuwan, wanda wannan wulakanci ne da cin zarafi. Haka aka samu kwanan nan cikin wata baiwa Allah hazika mahaddaciyar Alkur'ani, wata duniyar da ake kallo a matsayin duniyar ilimi, ita ta bata ijaza a matsayin ta haddace Alkur'ani, amma ta shiga gurin ɗakin mahaifiyarta tana kwalliya ko wani abu, aka samu waɗansu marasa tsoron Allah waɗanda suke ƙoƙarin tona sirrin bawa cikin abin da ba ma laifi ba, suka ɗauki hotuna suka ɗora a social media don cutar da wanda zai aure ta da kuma cutar da ita. To su saurara su ji, ko da wani abu baiwa Allah ta je ta yi na laifi, a ce ko da wani abu ta yi ta laifi tunda ta ɓoye suka zo suka yaɗa, to su san me Allah ya faɗa. Ubangiji ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lalle dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su yaɗa alfasha cikin waɗanda suka imani suna da azaba mai raɗaɗi kuma cikin duniya da lahira. Kuma Allah madaukakin sarki zai musu azaba. An ce wannan aya asali ta sauka ne akan shugaban munafikai na duniya, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka mutane suke irin waɗannan abubuwa. Sai kaga mutum ya lallaba wani lokacin idan aka ga yarinya ta fito daga gidan mutunci, Khadija, sai wani ya lallaba sai ya ce yana son ta, sai ya dinga mata dabara har sai ta tura mai hotunanta ko BDS ɗinta ko wani abu, sai ya zama abun barazana. In baki kawo mun miliyan 1 na babanki ba, zan ɗora a Facebook, zan ɗora a Instagram, zan ɗora a Twitter, zan ɗora a WhatsApp, zan ɗora a kaza. Ita kuma tsoron kar a taɓa mutuncinta sai ta dinga ɗaukan dukiyar ma da bai cancanta ta bashi ba ta bashi. To bara in gaya muku wani abu, waɗanda suke wannan abu, duk wanda yake yin irin wannan abun, yake ƙoƙarin ɗaukan hotunan al'auran mutane ya tona musu asiri ya ci mutuncinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ayyara akahu muslim bi zambin lam yamut hatta ya'miluhu. Duk wacce ta zauna ta ce wance yan neman mata ce, wance ai a ƙuruce ta mazinaciya ce, Annabi ya ce ba za ta mutu ba, ita ma sai ta yi zina. Da haka sai Allah ya jarrabe ki a cikin ƴaƴanki ko a cikin jikokinki ko a cikin zuriyarki ko duk abin da ya kama da haka. Shi yasa zaki ga kun bi duk hanya da kuke bi ta halal, mijinki mutumin kirki, ke mutum ne kirki, sai ki ga Allah baki wata yarinya kangararriya, kullum ta je ta yi shaye-shaye, ta bi maza ta bi mata, kun rasa yanda za ku yi da ita, ta zama muku kalban kafa. Ashe ba ku gane ba cewa a baya kun cutar da ƴaƴan al'umma, kun zalunce su, kun azabtar da su, kun musu hukuba, da haka kuma Allah zai muku sakamako akan wannan. Kin ga Khadija, wannan ba tsarin rayuwa ba ne ba, wannan ɗabi'ar mutane ce yanzu haka. Sai kiga an ɗauki hoton mutum wani lokacin ko da irin waɗannan celebrity ɗin da wani abu nasu ya fita, sai kiga wai an ɗauko ana dawo da shi, ko da wani ne ya wani ana nuna, to me zaka nuna a cikin al'auran mutane? Wanda duk ya ɗauki al'auran wata mace da ta yi wani laifi ko ta yi bidiyo ya ɗora, ko duk wanda ya ɗauki al'auran wani namiji ya ɗora, da shi da wanda ya ɗora tsinannu ne, in ji manzon Allah. La'anallahu nazira wal mazura ilai. Allah ya tsine wanda ya bayyana tsiraicin, wanda ya kalla ma tsinanne ne. Da haka sai kaga mutum ya ɗora, wasu yake cewa wai da Allah ku kalli abin da wance ta.
To me amfani?
To me fa'idar? Me kake so ka yi? Musamman waɗannan celebrity, wani lokacin koyaya wani abu zai wani din sai kaga a wani din su. To kuma su ma abin da ya sa musibar take faɗa musu lokuta da dama, saboda zukatansu ya kamata su gyara zukatansu. Kullum tunanin su mutanen kirki ya za su bata su. To da haka wannan abun sai sharrin kuma yake koma kansu, saboda shi sharrin dan aike ne, kan me shi yake komawa. To amma ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su dana cewa wannan rayuwar, wannan kadar ko din ba iya wannan rayuwar bace ba Khadija, akwai rayuwa da za a yi ta nan gaba. Ita kuma wannan rayuwar da za a yi ta nan gaba, ko mutum ya shirya ko bai shirya ba, za ta zo. Inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wani mutum lokacin Abdul Malik ibn Marwan, mutumin kirki ne, Allah ya fitine shi da wata mace, ya shiga ɗaki je yana saban Allah da ita. Wani abokin sa ya shigo kawai ya gansu Oriana, ma'ana babu kaya jikinsu, ya ce la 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 la, wani kai wannan abun? Ya ce na rantsi da Allah sai na tuna maka asiri. Ya ce wani, dan Allah, dan girman Allah, dan ƙaunar da kake wa manzon Allah, karfa mu asiri, ban taɓa yi ba. Ya ce wallahi sai na tona maka asiri, sai na ga duniya kai ba mutumin kirki ba ne ba. Ya ce ya Allah, kana gani za a wulaƙanta ni saboda na saba maka, ba wani ne wa laifi ba. Wannan mutumin da yake cewa sai ya tona asiri, a gurin yanke jiki ya faɗi ya mutu. Shi wancan ne daga baya yake ba da labari.
Allah ya rufa mai.
Allah ya rufa masa asiri. To me yasa mutane suke wannan abubuwan?
Khadija, wani lokacin za ki ga fa gidan biki mace za ta je ko gidan suna, wani lokacin yarinya da hijabi da komai za a wani ɗinsu. Yanzu kwanaki cikin abubuwan da bai taka kara kara ba, wata daga ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan malamai a wannan gari kawai dan tana yin program hannunta fa kadai waɗansu suka dinga yin aro wai akan hannunta. To su ne ba su da ilimi ma ba su gane hannu ba al'aura ba ne, da hannun mace tafukanta da fuskarta ba al'aura bace ba. Da haka waɗannan musulunci ya yi da ta bayyana, amma duk da haka an sata. To me yasa wai mutane suke haka?
To ba za ta nuna hannunta ba.
Eh, to wani lokacin akwai kwanaki cikin abin da wata kwanaki har kusan kotu aka shiga. Ta zo gidan biki kare ta cire irin hijabinta da waye za ta yi alwala. Ta tsuguna tana alwala, aka samu wani mara mutunci mara tsoron Allah ya ɗauki hotonta da kirjinta ya zo ya ɗora a social media. Ya ce wai ga wanci wai tana riƙa shewa, sai ta kamar tana rawa, ita kuma na tsuguna. Aka dinga zaginta, ana aibata ta, ana cewa ai da mun ba mutanen kirki ba ne, ai da mun kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan ya sani tun kafin ya je duniya, tun kafin ya je lahira sai Allah ya wulakanta rayuwarsa. Kuma wannan abin da yake wa ƴaƴan mutane ba zai bar duniya ba, shi ma su yayi. Da haka duk waɗanda suke ƙoƙarin su ci mutuncin masu mutunci, su ci zarafin masu mutunci, su keta alfarman masu mutunci, to su tsani Allah yana tare da su. Kuma duk abin da suka faɗa da abin da suka je da abin da suka rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya sanya mala'ika. Da haka ya ku ƴan uwa ku ji tsoron Allah, sannan ku kuma ƴan mata bara ku ji in muku nasiha. Duk yanda ganga, duk yayin da kika ji ganga ta fiye zaki, to tana dab da fashewa. Kuma dukkanin wanda zai sha ino gemu bai kai makogaro ba. Da haka ki sani cewa duk wani mutum da zaki mu'amala da shi ki san waye. Ki kalli matsayin gidanku, ki kalli matsayin darajarki, ki kalli matsayin kaza. Kar ki yadda ki je ki amfani da waɗansu mutane waɗanda suke mutanen banza, fasikai ne, ba mutanen kirki ba, su zo su zame miki barazana, ƙarshe su rusa miki rayuwar aurenki, ƙarshe su nuna sa miki mijinki. Cikin wannan ai a cikin wannan shirin na rufa da mun faɗi kwanaki cikin abin da ya faru. Yarinya ce yake son ta, tace ba ta son sa. Amma ya sanya wata yarinya ta shiga har cikin gidansu, ta dinga ɗaukan hotunan ta, daga ita sai best, daga ita sai bareziya, daga ita sai kaza. Bayan ta yi aure ya kira ta ya ce mata dole ta yadda ta kashe auren nan nata ta zo ta aure shi, in ba ka ba sai ya nuna waɗannan hotunan nata da waye, ba ta san mace yaushe suka fita ba. Amma kai tashi ya je ya samu mijinta har ofis ɗinsa yana aiki, ya kai masa, ya je yana hira da shi kamar mutumin kirki, ya ce waye da kaza da kaza da kaza, ya ce ai na ji an ce kai aure kaza kaza, wace ce? Ya ce ai kaza kaza kaza, ya ce wannan shi wannan ai duniya kenan. Mijin yana dawowa ya ce ya sake ta saki uku. Wallahi su da Allah ba a cikin kaf kaf a zaɓen Allah ba abin da shedan ya fi so irin ya ga an raba aure. Idan mutum ya je yayi kaza ko zina mutum ya je in ya ce yau ban gushe da wani bai da na sashi ya zina, sai ya ce saufa ya tubu, zai tuba. Amma idan wani ya zo ya ce masa yau na je na raba auren wanci da wani, sai ya ce qarribu ilayya, qarrib ilayya, qarrib ilayya, matso kusa da ni yau kai zan dora hula. Da haka me yasa mutane su kullun damuwarsu a rayuwa shine yaɗa alfasha? Me yasa mutane kullun damuwarsu a rayuwa shine cin mutuncin masu mutunci? Me yasa mutane tozarta? Yarinya za ta yi abu shekara 10 da ya wuce, za ta yi laifi, amma aka tashi za a aure ta sai a samu waɗansu mutane marasa tsoron Allah sai su aibata ta da abin da ya riga ya wuce. Bayan duk wanda zai faɗi wannan abun, da kai ma Allah zai ɗauko bidiyon abubuwan da kai a rayuwa, ba mamaki kai ƙazantar da kai ma kare ma ba zai ci ba. Amma Allah ya rufa maka asiri, Allah ya sitarta bawa, ba abin da Allah yake so bawa in yana laifi ya ɓoye ma. Da haka duk wanda yake laifi yake ɓoye wa Allah, wannan alamun dan aljanna ne. Amma mutanen da za su fito ma suke cewa su kaza da kaza ne, su ƴan neman mata ne, su ƴan neman maza ne, duk abin da za a yi musu a musu, waɗannan su ne Allah yake fushi da su. Amma duk wanda zai irin wannan ya ɓoye ma, ai mutumin kirki ne. Amma me yasa mutane suke wannan? Su cutar da matan aure, su cutar da zawarawa, su cutar da ƴan mata, su cutar da ƙananan yara, su cutar da malamai, duk wai dan burin su cika. Me ribarka idan ka ɗauki wannan ka ɗora a fejin ka, idan mutane sun maka lakin, abin da zaka ci haramun, rigar ka haramun, agogon ka haramun, motar ka haramun, ka mutu kuma ka tafi jahannama. Jahannama ce za ta zamto mahaifiyarka ranar da ka aikata irin wannan. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana addinin mu da imanin mu da mutuncin mu da lafiyar mu.
Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi. Masu saurara dai, kada ku manta kuna saurara shirin Rumfar Dala ne a daidai wannan lokaci, inda Malam Nura Sale Jaja yake yi mana tambayi akan cutar da bayin Allah, musamman irin al'amuran da ya jero mana a da suke faruwa a wannan rayuwa tamu da muke ciki. Masu sauraro, bari mu ba ku dama kuma domin ku shigo ku faɗi albarkacin bakin ku ko kuma tambaya akan wannan janibi da malam yake yin bayani akai. Maza za su kira mu akan lamba waya 08090402885, 08090420885.
Mata 08066200885. Malam layukan ne dai kuma yau shi wannan gashi. Na'am, to sannan malam kafin wayoyin namu dai su daidaita.
Na'am.
Zaka ga cewa ga misali su irin masu wannan ɗabi'a me za a kira su, munafukai za a ce ko kuma me?
Waɗannan masu irin waɗannan miyagun laifukan duk abin da za su yi za su zamto a matsayin abin Allah zai za a kira su a matsayin maciya amana. Da haka duk wanda zai irin wannan abin to ya sani Allah yana tare da shi kuma bai guje wa Allah ba. Da haka shi yasa wannan yake gaya ma mala yake cewa kar ka yadda duniya ta ruɗe ka. Duk wanda ya yadda duniya ta ruɗe shi ya ci mutuncin masu mutunci to Allah ba zai ƙyale shi ba. Da haka ka sani cewa ita rayuwa duk abin da bawa zai Allah yana tare da kai kuma yana kallon ka. Kar ka yadda duniya ta ruɗe ka, kar ka yadda shedan ya amfani da kai wajen cutar da bayin Allah. Ka sani cewa duk abin da ka aikata kana da 'ya'ya, kana da ƙanne, kana da mata, kana da iyaye. Kuma duk abin da kake jin cewa idan an maka ba za ka ji daɗi ba to kai ma kakka wani. Duk abin da kake jin cewa idan an cutar da kai ba za ka ji daɗi ba, kakka yadda ka cutar da wani. Da haka akwai waɗanda su ɗabi'a su ne irin wannan abin. Su kawai kullum burinsu a rayuwa ya za su cutar da mutum, kullum burinsu a rayuwa ya za su yi su zamto sun ci mutuncin masu mutunci ko sun keta alfarma masu alfarma.
Wanda mutum yana cewa wai shi musulmi ne, kuma ya je ya sallah.
kuma shi musulmi ne, Shi yasa wannan abubuwan da za su yi ai za ki ga Khadija mafi yawanci za ki ga ya zame musu musiba a rayuwarsu ta duniya, ya zame musu musiba a rayuwarsu ta gobe alƙiyama.
Za ka ga cewa mutum shi dai kawai burinsa idan ya zauna ɗin nan ba zai faɗi alkhairin wani ba. Kuma ni abin da yake ban mamaki mutum har ya tashi ya sallah ya ce shi musulmi ne, to kuma me zai tsaya ya faɗa a gaban Allah kenan?
Ai kin san wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna so in ga muku al-muflis min ummati? Sahabbai suka ce man la dirhama lahu wala mata, wanda ba shi da kuɗi ba shi da kayan kuɗi. Sai Annabi ce al-muflis min ummati allati ya'ti bis salati wa zakati wa siyamin wa kaza, sai dai wa qad shatama haza wa akala mala haza wa safaka dama haza. Annabi ya ce ai mutsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar alkiyama ya ci dukiyar wani, ya zubar da jinin wani, ya zubar da mutuncin wani. Hisa ranar alkiyama za a koyi mutanen da za a zo a tsaye da su a ce duk wanda ya san wani ya zubar da mutuncin sa ya zo. Sai mutum ya zo ce ya Allah bai gushe da ni ba sai da ya keta alfarma ta zubar min da mutunci. Sai a ce to ku ɗauki sallarsa ku bashi, a ɗauki sallah a ba wannan. Wani ya ce wani bai gushe da ni ba har sai da ya sa kaza, a ce ku ɗauki azumin sa ku bashi. Wani bai gushe da ni ba har sai da ya sa kaza, ku ɗauki kaza ɗinsa ku bashi. To duk waɗannan abubuwan sai an gama gaba ki ɗaya, sai wani ya zo ya ce ya Allah ni kuma wani bai gushe da ni ba har sai da ya zamto ya min kaza ya min kaza. Sai a ce to bashi da kaza. Sai a ce to a nan gurin ku ɗauko laifin saban Allah da ya ku ɗauko ku ɗora masa. Sai a zo a ce kai me kai kai kaza kai, sai a ce ku lafta masa. Kai me kai kai kaza kai, sai a ce ku lafta masa, har sai ya kasance an yi walwala shi, an yi jahannama da shi.
Ka san malamin faɗi lambobin waya kuma na san masu sauraro suna nan suna neman mu. To ban san dai me ya samu layukan namu ba yau, ko dai daga can ne ga abubuwan da za ka ga har yanzu layukan sun ƙi su daidaitu. To malam sai a ci gaba da yi mana dai bayani duka dai kafin lokacin
To yau to kin ga duk wanda zai irin wannan to zai kasance masa ɗabi'a ce wacce take mara kyau, ɗabi'a ce wacce take tir. Wasali wanda aka fara cutarwa, waɗanda suka fara irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara irin wannan, sun kira manzon Allah da abubuwa marasa kyau, sun ce manzon Allah ba dan halak ba. Daya, sun jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kore mai mahaifinsa, sun jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin kaza, kalmomi waɗanda baki ba zai iya faɗa su ba. To duk waɗannan abubuwan da suka yi manzon Allah, sai Allah subhanahu wata'ala sai aibata waɗancan da suka faɗa, sai ya ce wala tu'i kullu hallafin mahi, kar ka bi wulaƙantacce mai yawan rantsuwa, hammazin masha'in binami, mai tafiya da zinde, mai yawo da gulma, manna'in alkhairi, mai hana alkhairi, mu'tadin dan ta'adda afi mai yawan sabo, utulun mai kekashashiyar zuciya, ba da zalika zanin, bayan haka dan zina. Kaga wannan masifa ce daga cikin musiba.
Sai ga layin, bari mu ji wanne ne aka samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Khadija, an yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Khadija ce daga garin Kaya.
To Khadija, me zaki ce dangane da wannan maudu'i da malam yake bayani a kai yanzu?
Dan Allah, dan Allah Khadija, ga lamba ta nan, dan Allah ki ba malam, zan yi magana in kun tashi da Allah ya mun flash zan kira shi.
To shikenan, insha Allah.
Dan Allah a taimaka.
To shikenan, Allah ya yarda.
Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya raya zuri'a.
Amin ya Allah. Gaskiya kan malam haka zaka ga dai abubuwan suna ta faruwa. Ga wani layi ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To bari mu ƙara na ga. To gaba ki daidai a haɗa a layin matan da maza da matan, tunda mun ga abubuwan duka sun cakuɗe. Za a kira mu akan lambar waya 08066200885. Assalamu alaikum. Barka ka dai, da wa muke tare? To amin.
Yake mana. Sannan kuma malam tambaya ta a nan.
Kaji ga.
To na ji ta ce tambayar
yau layukan ne dai sai a hankali. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Ina yi wani fatan alkhairi.
Wannan yana tare da kai.
Sunana Muhammadu Dahe daga ƙarfi ƙaramar hukumar Kura.
To mai babban suna, me zaka ce dangane da maudu'in da malam?
Fatan Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya kai ku gida lafiya.
To amin ya Allah. To malam ya yi maka fatan alkhairi ga Alaikum.
Na amsa ƙwarai da gaske.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da muke tare shirin Rumfar Dala, me zaka ce dangane da maudu'in da malam?
Na'am, sunana Sharif Muhammad Adam. Ya malam barka da zuwa. Kuma ne wa malam fatan alkhairi da fatan dukkan abubuwan da yake a tare masa guci da gidan aljanna.
Amin amin.
Kuma kamar yar uwa wata kira mai suna Khadija, dan Allah dan Annabi dan alfarman manzon Allah, ina neman alfarman lambar malam, ko a ɗauki lamba ta a ba malam. Ina da magana da ba ta shafi rediyo ba, ina da buƙata ko a ɗauki lamba ta a ba malam ko kuma malam ya kira lamba sannan ne wannan dan alfarma annabi Muhammad Muhammad Salih Adam shi lafiya.
sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to shikenan insha Allah za a yi ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da muke?
Malama Khadija da Malam Nura, barkanku da aiki, barkanku da yamma.
Barka ka dai.
Da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
To kuna tare da Wasila Abdulrahman mai kyamu Gezawa. Ne muku fatan alkhairi.
To mu ma muna yi ki.
Na sai an jima, ku huta lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya. Ka san assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Malam da ku da aiki.
Sannu dai.
To alhamdulillah, kuna tare da Isa Idris Umar wanda yake bi daga tawagar yan takwas.
Na'am, to me zaka ce dangane da maudu'in da malam ya
Gaskiya malam ya ɗauko maudu'i mai kyau, kuma malam duk wani sati ya ɗauko maudu'i mai kyau a wannan shiri. Gaskiya malam babu abin da mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya saka mana gidan aljanna malam.
Amin amin.
Malam Allah, malam abin da yake yi Allah ya ja ka malam, dan gaskiya ba mu da abin da ya ja ka malam. Malam gaskiya kan ne mana abin da dole ma je mutum ya ji wannan shirin, dole ma mutum ya ji daɗi gaskiya malam, saboda malam gaskiya wannan abin ana ƙara mana zuwa gaskiya malam. Malam Allah ya saka mana alkhairi, malam Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa akan wannan abin da yake mana. Malam sunana Isa Idris Umar Madobi ke bi ku tashi lafiya malam.
To Malam Umar Idris, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma ya rasa godiyar da zai yi a wannan shirin.
Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amu alaika salam, da muke tare?
An wuni lafiya malama Khadija.
Ɗaliba dai lafiya ƙalau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah.
Yau dan Allah kina magana ne da Rahila.
To Rahila, me za a ce ga maudu'i?
Yau ina yi wa malam barka da zuwa, dan Allah dan Annabi ni ma lamba ta ce ga ta nan, dan Allah ina so za mu yi magana da dan Allah. Ke mun flashin dan Allah dan Annabi malam.
Malam yana jinki. Malam da yau ina jin wayoyin ka sun cika. Ana ta neman Malam Nura. Assalamu alaikum. To wannan assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke tare ta cikin shirin Rumfar Dala?
Ina magana da Ali Ciroma.
To Ali Ciroma, me zaka ce dangane da maudu'in da malam ya bayani?
Allah, ina akwai wata magana da nake son yi da malam. Mata ne da sai kasance sun kasa da tsakanin su, sai wannan tana aibatar wannan da mummunan kalma. Sai kasance wata a gefe har wata tana cewa a wata taima wata asiri. Ta binne kare, a ta yi kaza ta yi kaza. Saboda ala wannan malam menene za a kira ga wannan al'amari don wannan?
Tana aibata take nan da wata kalma?
Da tana cewa wannan ta yi mata asiri ta A ta yi mata asiri.
To na gane. Na gane.
Ta dan ta hana ta kasuwa.
Na gane, na gane, na gane.
Ce da Allah wannan ya za a yi kira irin wannan, ya za a yi saboda Allah malam kusan ma zan ce dai a gidana abu ne malam.
Subhanallahi.
Dan na so ya kasance in ta zo musamman in zo da kan wannan maganan da ni da su gaba ɗaya gaban ka mu ji ainihin menene ya kamata a gaya musu ainihin mata.
Allah sarki.
Wallahi abin malam wannan al'amari ya riga ya rudar min da hankali gaba ɗaya.
Ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka, ba matsala insha Allah. Ka yi haƙuri. Wa alaikum salam. To Malam Aliyu Ciroma, kin ji matsalar iyalansa ne su biyu. To kuma sai ɗaya take aibata ɗaya cewa ta mata asiri, ta mata kaza. Na farko dai abin da nake so na gaya kowa ma kafin in je kan matsalar gidan Ali Ciroma shine duk wacce ta jefi wata da wata kalma, to lallai ta kaddara cewa ko da a duniya ba a je wajen shari'a ba, to za ta maimaita ta a gaban Allah. Idan kin ce wance ta yi miki asiri ta jefe ki, me dalilin da yasa za ta yi miki asiri? Akwai lokutan da laifukan nasu ne mata. Kin ki ki kula da mijinki, kin ki ki bashi kulawa, kin ki ki gyara jikinki, kin ki gyara shimfiɗarki. Wancan ta gyara shimfiɗarta, kullum za ta yi wanka ta gyara jikinta ta yi abinci mai kyau. Wancan kullum tana zaune da zani ɗaurin ƙirji, kanta kamar dambun karangiya. Dan me yasa ba zai fi son wancan ba? Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubuhum fa dala masta'badal insani insanin. Ka kyautata wa mutum sai ka mallake zuciyarsa. Da yawa kyautata ta kamar da ɗaya zama bawa. Da haka duk wanda zai irin wannan babu shakka to ko da ba a kai shi gurin shari'a ba, to ya tanadi amsar da zai ga Allah. Sannan da zaki ce ta miki asiri, waye ga miki ta miki asiri? A ina kika ji ta miki asiri? Me ya tabbata miki ta miki asiri? Malam Aliyu Ciroma, a madadin kaina da Khadija da dukkanin masu sauraro, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, kuma ka zaunar da ita kai mata nasiha akan waɗannan abubuwan. Lallai ta yi ƙoƙari ta warware da ita da uwarta, ta bata haƙuri akan abin da ta gaya mata. Yawa, in kuma bai hakan bai yiwu ba, to lallai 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 ta tuba zuwa ga Allah. Insha Allah wannan abu ne da ba zai gagara. Allah subhanahu wataala ya tsare mana addinin mu da imanin mu da mutuncin mu.
Na'am, to bari mu ƙara ɗauka wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, da wa muke tare?
Ina muku fatan alheri.
To mu ma muna yi miki.
Da Allah.
Wa iyaz billah malam, kaga wannan layi an ɗan samu matsala, a yi haƙuri. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Wannan layi
Yake layukan kasan a haɗe yake, shi yasa Abubuwan bari mu ji wani.
suke ta gosu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, a dai riƙa rage rediyo saboda mutane da yawa akai. Assalamu alaikum. To kaga malam, ga misali ka duba ka ga misalin da wannan bawan Allah ya shi ma kaga cutar da bayin Allah ne, sannan kuma da aibatawa. Ya kamata kafin mu karkare, duk da ana ɗaga mana hannu, wani kira zaka ƙara yi da masu irin aikata wannan al'amari?
Wallahi mafi yawanci wasu matsalar da suke samu shine malamai suke bi 'yan tsibbu.
A cikin Ya zuba na.
Ina ce 'yan tsibbu, ina nufin bokaye. Sai su je wajen mace, sai su je wajen mace ko su je wajen namiji bokiya mace ko namiji boka, sai ya ga musu wani abu ya ce wancan ce ta jefe su. Wanda duk yayi kai kawo a harkar karatu na addini, musamman na alkur'ani na allo, ya san irin waɗannan abubuwan. Kuma duk yawancin su dabara suke. To amma duk wanda zai je zaki je gurin sa ko zaka je gurin sa ya gaya ma irin wannan, ya ce wani ne maka asiri ko waye, in yana ƙauna kamar ai ba ya kamata ba kawai ya ce ma in asirin ne asirin a jikinsa, in har ya iya gano akwai asiri a jikin kai warware maka mana. Amma duk me yasa zai dinga haɗa ka rigima da mutane? Sannan ka sani qaddarallahu maqadira qabla an yakhluqa as-samawati bi 50 alf sana. Allah ya kaddara duk abin da zai kaddara da shekara 50,000. Zaid yana tare, Zaid bin Harisa yana tare da matarsa, aka ce ya sake ta, manzon Allah ya aura. Ya zaka iya yi a rayuwa? Da yawa abubuwa kana kallon su kawai sai ka kana tafi a cikin kaddara. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu da imanin mu da mutuncin mu.
To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan maudu'i da ana a wannan sati. Sai kuma mu ce sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Sharifi da ya faɗi cewa dan Allah ɗau nan ba ban san ba za ta ɗauko ta nan ba.
Shine dai.
Sai dai kawai Sharifi da shi da waɗancan duk da suka wannan ɗin su, ni abin da zan ba su shawara, ku zo ku samu Khadija Rabi inda bawa a gidan Radio Freedom, inda kun same ta kun gabatar da kanku za ta ba ku, amma a nan lamba ba za ta ɗauku ba saboda lambobin suna da yawa.
Ma na gwada na ga.
Eh, lambobin ba za su ɗauku ba, a yi haƙuri, sai dai ku zo ku samu Khadija insha Allah.
To shi kenan, kun ji abin da malam ya ce, in kun zo ni kuma Allah ya zan cika alƙawarin da ya ce. Malam, Allah saka da alkhairi, Allah duka yi mana ta goma shi da gidan aljanna. Masauraro, a nan za mu dakata ba don mun gaji ba, dan sai lokacin da aka ɗiban mana ne ya zo mana. A madadin shugaban sashen addinin musulunci Malama Hadiza Balanti ce ɗiya 'yan gurasa, da kuma shugaban sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq Babe Nice, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu.